Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Maimun, kashi na 68, wadda Maman Mama ta rubuta. Idon Gari TV kuma suke karanto muku. Na kashe wayar, na miƙe da sauri na zura dogon hijab ɗina na buɗe ƙofar barandar. Yana tsaye ya jingina a jikin gini yana murmushi. Wandon jeans ne a jikinsa, army green da farar singlet, ya yi stocking ɗinta a cikin wandon ya ɗaure da belt. Sai light green ɗin top wadda ya ɓalle duk maɓallayenta ya bar ta a buɗe. Iskar da ake kaɗawa a gurin tana ɗibar rigar tasa kamar za ta cire ta. Na ɗan ɓata rai na ce, "Sultan, me kake yi a nan cikin daren nan?" Shi ma ɓata ran yayi ya ce, "To tun da kin hana ni zama a can ba sai in taho nan ba? Ni na san ko na kwanta yau ba zan iya bacci ba. Ba gwara in taho nan ki taya ni hira ba?" Na ji daɗi har a raina da na fahimci ya bar gurin fatin saboda na ce ba na so. Na san it was a hard decision but a good one. Na jawo ƙofar na rufe saboda tunawa da na cewa Amina tana cikin ɗakin. Na ƙaraso inda yake na jingina da jikin ginin nima ina kallon sa na ce, "Thank you." Yayi ajiyar zuciya ya ce, "Ba zan taɓa yin ko guda daga cikin abin da Daniel yake faɗa ba." Na yi shiru ban ce komai ba. Ya ɗan yi dariya ya ce, "They will kill me in suka kama ni gobe da safe. Dan duk cikinsu babu wanda ya san na fito. Sai daga baya za su lura bana nan." Ya ɗauko wayarsa aljihu ya kashe ta ya mayar aljihunsa. Ya kalle ni ya fara murmushin mugunta ya ce, "But there is a price for everything. Tunda kika hana ni kwana a gurin fati na, to yau ɗakin ki zan kwana." Ni ma murmushin muguntar na mayar masa na ce, "Bismillah," ina nuna masa ƙofa. Babu musu ya je ya buɗe ƙofar sai ya yi sauri ya rufe ya dawo da gudu. Dariya na yi sosai na ce, "Ka shiga mana, wallahi in ta fara ihu sai duk mutanen gidan nan sun tashi daga bacci." Ya ɗan jima yana tunani sai kuma ya sake buɗe ƙofar. Ina hango yadda Amina ta ƙudundune a cikin bargon tana baccinta. Hannu ya saka ta bayan ƙofar ya zare key ɗin jiki sannan ya mayar da ƙofar ya rufe ya locking ɗinta ta waje. Ya saka key ɗin a aljihunsa ya ce, "Dan a nan za mu yi bacci." Da mamaki na ce, "You are not serious, are you?" Ya ce, "Sa ido ki kallo." Daga haka ya tafi ya kwanta rigingine a kan kafet ɗin da yake wurin. Tsayawa kawai na ina kallon shi na ga yayi filo da hannun shi ya rufe ido. Gaba ɗaya rigar ta bar jikinsa sai singlet ɗin kawai. Na yi sauri na ɗauke kaina na daina kallonsa na koma ina tunanin ya zan yi. Na yi tsaki a raina ina cewa Sultan, "Wannan fa shine baccina na ƙarshe kafin aure a gidanmu, amma ba za ka bar ni in kwanta a gadona ba." Akwai security light sosai a filin gidan amma duk waje suke haskawa. Wannan ne ya ƙara wa barandar duhu, ma'ana babu wanda zai hango mu daga waje amma mu za mu ke ganin su. Amma Amina da take ɗaki za ta iya farkawa kowane lokaci ta ga bana nan. Dama tuni jikina ciwo yake min saboda gajiya, amma kuma a ce zan kwana akan kafet? Amma kuma gwara haka da a ce Sultan ya je ya kwana a gurin waɗannan mutanen. Sai dai ni ban yarda in je in kwanta a kusa da shi ba. Na zauna a kan kujerar da take gurin na ƙudunduna a cikin hijab ɗina. Kaɗan kaɗan nake kallon Sultan har daga baya bacci ya ɗauke ni. Cikin bacci na ji ana shafa lips ɗina. A hankali na buɗe idona da suka yi min nauyi saboda bacci. Fuskar Sultan na gani dab da tawa yana kallon fuskata. A hankali tunanina ya fara dawowa. Na yi sauri na miƙe zaune, amma maimakon in ganni akan kujerar da na kwanta, sai na ganni a ƙasa akan kafet. Na yi filo da damtsen hannun Sultan. Na juya na kalli Sultan na ga ya cire rigarsa completely ya yi filo da ita sai singlet ɗinsa kawai. Na yi sauri na kalli nawa jikin, na ga hijab ɗina yana nan amma duk da haka ban yarda ba sai da na yi ta taɓa jikina, wai ko zan ji wani canji. Duk abin da nake yi Sultan kallona kawai yake yi yana dariya. Sai da ya gama dariyarsa sannan ya ce, "Kar ki damu, yau ne ba gobe ba. And when I touch you, ko tashi zaune ba za ki ba." Na ɓata rai na ce, "Wa ya ce ka ɗauko ni daga inda na kwanta? Ka hana ni kwanciya a kan gadona kuma kan kujerar ma sai da ka raba ni da ita?" Ba tare da na jira amsarsa ba na miƙe tsaye ina kallon waje. I don't know the time, but na san asuba ta kusa. Ya miƙe shi ma yana zura rigarsa ya ƙaraso kusa da ni ya ce, "Zan je in shirya, ƙarfe 6 za mu bar nan saboda mu je akan lokaci." Ban ba shi amsa ba ya ƙara matsowa kusa da ni ya ce, "Kina jin tsoro ko?" A hankali na ce, "Eh." Ya ce, "Ni ma haka. Ina tsoro I might fail you as a husband. Na sani kamar yadda mutane suke ta faɗa min ko da yaushe cewa ban kamace ki ba. Ni kaina ban san dalilin da yasa Allah ya bani ke ba. Kin fi ƙarfina nesa ba kusa ba. Amma abin da na sani without doubt shine ke alkhairi ce a gare ni." Ya riƙo fuskata da hannayensa yana kallon cikin idona ya ce, "Zan miki alƙawari kamar yadda na saba. Ba zan taɓa barin ki ba duk rintsi duk wuya."
Abin da nake buƙata daga gare ki shine ki ƙara haƙuri da ni. Na miki alƙawari ba za ki taɓa dana sanin aurena ba. Na lumshe idona ina jin daɗin maganganunsa, sannan a hankali na buɗe ina kallonsa na ce, kar ka sake cewa baka dace da ni ba. Sultan, kai ka fi dacewa da ni sama da ni. Don haka ni ya kamata in ji tsoron kar in ɓata maka, kar in gaza baka farin cikin da ka cancanta. Kuma ina maka alƙawari ba zan taɓa dana sanin aurenka ba. Expression ɗin fuskarsa is very clouded, irin yanayin nan da bana iya karantarsa. Ya jawo ni da sauri ya rungume ni jikinsa. Ban hana shi ba. Ya jima sannan ya sake ni, ya kamo hannuna ya saka min key ɗin ƙofar ɗakina da ya kulle. Sannan ya haura. Ya juyo yana kallo na ya ce, "Bye, sai mun sake haɗuwa gobe, wife," wato matata. Daga nan ya dirƙa ƙasa. Ina kallon sa ya hanyar ɓangaren su da sauri. Na jima a tsaye a gurin ina kallon hanyar da ya bi, sannan na juya na shiga ɗaki. Direct toilet na shiga na yo alwala. Na zo na fara salloli ina roƙon Allah alkhairin da suke cikin auren nan da kuma tsari daga sharrukan da suke cikinsa. Ban jima ba aka fara assalatu. Na tashi na kawo raka'atainil fajari, sannan na ɗaura da sallar asuba. Ina idarwa Momi ta shigo ta ce min, ki zo in ji daɗin ku. Na miƙe na bi ta a baya har ɓangaren daɗi. Ina shiga na tarar da shi a zaune yana shan kofi. Ya shirya tsaf, daga dukkan alamu daga nan sai gurin ɗaurin aure. Na zauna a ƙasa na gaishe shi, ya amsa min fuskarsa a sake. Sai da ya gama shan kofi ɗinsa sannan ya fara min magana. Maimunatu, yau Allah ya yi, insha Allah nan da 'yan awanni za mu ɗaura miki aure da Sultan, wadda ke kika zaɓe shi da kanki, mu kuma muka goya miki baya. Har Allah ya tabbatar mana da abin. To so far dai babu abin da zan ce sai alhamdulillah. Na amince zan aura miki Sultan ne saboda abu biyu. Na farko, ina kwaɗayin ladan da za mu samu daga ni har ke in har burinmu ya cika na gyara rayuwarsa. Abu na biyu kuma saboda tsananin son ki da na ga yana yi. Na san wannan soyayyar za ta iya saka shi ya yi komai. Wanda nake saka ran soyayyar ki za ta iya saka shi ya canza rayuwarsa. Auren Sultan da zaki tamkar jihadi ne. Duk abin da na yi a rayuwar Sultan tamkar sharar fage ne akan wadda ke zaki ci gaba da yi bayan auren ku. Sai kin dage sosai Maimunatu. Na san ke yarinya ce mai ibada, amma ina so ki ƙara akan wacce kike yi da. Ki dage da addu'o'i na neman tsari sannan ki tsarkake zuciyarki daga dukkan sharri. Insha Allah Allah yana tare da ke kuma ba zai bar ki ki taɓe ba. Ina son ki sani cewa da ni da momin ku muna tare da ke 100%. Amma hakan ba yana nufin muna so mu san duk wani saɓani da ya shiga tsakaninki da mijinki ba ne. Duk abin da ya faru tsakaninku mun fi so ya kasance ya tsaya a tsakaninku. Sai dai in har kin ga ya fi ƙarfinku sannan sai ki kawo mana shi, mu kuma za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu mu ga an samu maslaha a lamarin. Allah ya miki albarka, Allah ya baku zaman lafiya da ke da mijinki. Momi ta ce amin. Ya tashi ya ce, ni na tafi. Sai da suka fita shi da Momi sannan na lura cewa kuka nake yi ashe. Na goge hawayen idona ina jin alamar jikina yana ɗaukan zafi kamar mai shirin fara zazzaɓi. Ina nan zaune har Momi ta dawo daga rakiyar daɗi, ta zauna kusa da ni ta kamo hannayena ta ce, kuka kuma Maimun? Wa ya ce miki yanzu 'yan mata suna kukan aure? Na yi mamakin yadda Momi take min magana a hankali cikin rarrashi babu faɗa. Nan ta shiga yi min tata nasihar da kuma bani shawarwari akan harkar auratayya. Muna cikin yin haka ne Hafsat ta shigo da Khairat a hannunta. Suka haɗu ita da Momi suke ta kwantar min da hankali. Hafsat tana ta tsokana ta da cewa, ke da zaki zauna ma a kusa da gida? Ko ihu kika yi da ƙarfi Momi za ta jiyo ki. Na ɗan yi murmushi kaɗan. Wayar Momi ta yi ƙara, aka sanar mata mai gyaran jikina ta zo. Muka sauka ƙasa muka ci abincin safe, sannan aka fara yi min kitso. Dama na gaya mata ina son ta yi min kitso, shi yasa ma ta zo da wuri. Ƙananan kitso ne irin na bare-bari aka yi min, da kitson gaba, wadda matar ta yi masa wata tufka wacce ta rufe rabin idona na hagu. Kowa ya ga kitson nan sai san barka. Ba mu gama ba sai wajen 11:30. Ni dai duk hankalina baya kan wanda suke tare da ni. Kallon agogo kawai nake yi, gabana yana ta faɗuwa. Har ɗaci nake ji a bakina. Ana gama yi min kitson na sulale na gudu na tafi ɗakin Dada. Duk babu kowa a ciki don duk suna ɓangaren mu. Na shige cikin bedroom ɗinta na kwanta ina jin temperature ɗina tana ƙara hawa. 12 na yi na rintsa idona na karanto duk addu'o'in da aka koya min a Islamiyya. Kamar ƙarfe 12:30 na jiyo guda a cikin gidanmu. Gaba ɗaya an ɗauki hayaniya. Nan take hawaye ya ɓalle min. Kuka nake yi sosai, amma ni kaina ban san dalilin kukan nawa ba. Shin na murnar na zama matar Sultan ne ko kuma na menene oho? Na san ana can ana ta nema na a cikin gida don ko wayata ban taho da ita ba don kar a neme ni. Suwaiba wata 'yar uwarmu daga Nijar ce ta shigo ta ganni a ɗakin kamar ƙarfe 1 da sauri ta fita, ina jin ta tana ba da sanarwar ai gani can a ɗakin Dada.
Kankace gabo ɗakin ya cika. Tsofaffi da 'yan mata sai tsokana ta suke yi, wai a zo a ga amaryar zamani amma tana kuka. Ni kam kamar ƙara zuga ni suke yi, don kuka na kawai nake yi, bana sauraron su. Umma ce babar Amina ta zo ta fita da ni, ta ce su daina tsokana ta. Ta shiga da ni har ɗakina, ita ma ta saka ni a gaba da nasiha. Amina har da yi min bidiyo wai sai ta nuna wa Sultan don ya san cewa ashe duk I love you ɗin na ƙarya ne. Bai kai zuci ba. Ina ɗaukan wayata na ga miss call 13 daga Sultan. A raina na ce, wasa ma kenan. Kai daga ji muryata kuma ai sai dai a can. Sallah kaɗai na samu na yi, don abinci ma kasa saka shi ne a bakina. Anti Zaliha ce ta saka ni a gaba, da ƙyar na iya cin loma 5 na ce na ƙoshi. Momi ta shigo ta kawo min magani ta ce in sha. Na karɓa ba musu na shanye. Idon Momi kawai na kalla na san ita ma kukan ta gama. Ina jin Hafsat tana kiran mutane su zo su ga hoton ango a waya. Suna ta yaba kyan da ya yi, amma ni kam na kasa kalla. Daga baya na ji suna waya da Hafsat tana gaya masa wai gani nan ina ta kuka. Ta miƙo min wayar na ƙi karɓa, sai ta saka shi a hands free. Ya ce, ki yi haƙuri amaryata, ki daina kuka. Gani nan akan hanya ina shigowa Abuja zan zo in rarrashe ki da kaina. Kuma duk wanda ya tsokane ki, ki rubuta min sunansa, ni kaɗai na san abin da zan yi masa. Daga jin yadda yake maganar ka san shi ma dariyar yake yi. Na karɓe wayar na kashe, ni ban ga abin dariya ba, don ina kuka an yi min aure. Mai gyaran jikina ta haɗa min ruwa ta ce in je in shiga. Na shiga na kwanta ina lissafin shi kenan fa. Yau na taka wani stage na daban a rayuwata. Yau wani nauyi babba ya hau kaina. Shi kenan na zama matar aure. Bayan an gama yi min wankan na shafe jikina da wannan man da ta bani na musamman. Ta haɗa min turaren da nake tsugunawa a kai shi ma na yi. Muna gamawa da mai gyaran jiki mai kwalliya ta zo muka fara. Na gaya mata yau bana son kwalliya mai yawa, ‘yar kaɗan kawai ta isa. Don haka ba mu daɗe ba ta gama. Yau shadda na saka faratas da baƙin aiki a jiki. Komai da na saka fari ne, irin shigar da Sultan ya yi kenan ta ɗaurin aure. Ɗan kwalin shaddar aka yi min gwaggwaro. Momi ta shigo da wani ɗan ƙaramin box a hannunta, ta fito da complete set ɗin sarƙan gold da kanta ta saka min. Nan na ƙara fitowa tar da ni. Ina yin sallar la'asar aka saka farin mayafi na aka rufe ni ruf har fuska aka saukar da ni ƙasa zuwa ɗakin Hafsat. Ƙarfe 5 'yan ɗaukan amarya suka zo. Ai ina jin zuwan su na ƙanƙame Momi na fara sabon kuka. Ita ma biye mun ta yi muka yi ta rusa kukanmu, sai da wata ƙanwar Dada ta zo sannan ta kama yi wa Momi faɗa. Yaya ce da kanta kakar Sultan ta zo ɗauka na. Inna ce ta bayar da ni, ta danƙa hannuna a hannun yaya. Ni dai idona a rufe. Ji na yi an lulluɓe ni da wani abu mai kauri yana wani ƙamshi na musamman, ashe alkyabba ce. Babu abin da nake ji sai guda ta ko'ina. Haka ina ji ina gani aka fita da ni daga gidanmu aka saka ni a mota. Da jiniya da komai aka tafi da ni palace. Yaya da inna, kakata da kakar Sultan su suka saka ni a tsakiya. Tun da nake ban taɓa shiga palace ba sai yau, kuma yau ɗin ma fuskata a rufe take, don haka babu abin da na gani. Cikin gida aka fara shiga da ni, direct part ɗin Hajiya. Ina jin muryoyin su Fa'iza suna tsokana ta amma ban kula su ba. Duk da cewa fuskata a rufe take, amma na fahimci shi ma gidan a cike yake da mutane. A nan Umma kuma ta bawa Hajiya amana ta, ita kuma ta ce ta karɓa. Sai da aka yi sallar magariba sannan aka tafi da ni gidana. Tafiyar kusan unguwa guda ce kafin gidan. Tun daga waje mutane suke kiran masha Allah. Inna ta saka ni na yi bismillah sannan na shiga da kafar dama. Direct cikin bedroom ɗina aka wuce da ni. Gidan gaba ɗaya ƙamshi yake saboda tun safe Mummy ta aiko aka kuma gyara shi. Aka saka freshness da turaren wuta ta ko'ina. Ko'ina an buɗe a gidan saboda mutane su gani, ɓangaren Sultan ne kawai a rufe. A hankali mutane suka fara watsewa, iyayena duk suka zo suka yi min sallama suka tafi. Daga ƙarshe rage daga ni sai ƙawayena waɗanda za su zauna saboda fatin da za a yi in an jima, wanda kuma zai zamana a matsayin siyan baki. Amina ce ta matsine ni ta ce, to sun tafi sai ki buɗe fuskar ai. Sai da na leƙo na tabbatar babu wani babba a ɗakin sannan na buɗe idona. Hasiya ce ta ce, au, ashe kukan ma har da na munafunci a ciki? Na murguɗa mata baki na ce eh ɗin. Suka saka dariya. Zulaihat ta ce, mun gidanki yayi kyau sosai masha Allah. Na ce mata na gode. Hafsat ta ce, kun ji rashin kunyar ko? To ki bar mu mu yi godiyar mana. A nan muka yi sallar magaribar da ba mu samu mun yi ba. Ina cikin sallah na ji wayata tana ƙara. Amina ta ɗauka ta ce, kun ga ɗaya marar kunyar ko? Ba ƙaramin aikin Sultan ba ne yanzu ya ce an fasa fatin nan kowa ya tafi a bar masa amaryarsa. Ta ɗauka ta gaya masa ina sallah sannan ta kashe. Ina idarwa na ce, ke Amina, waye ya baki damar yin magana da mijina? Duk suka kwashe da dariya. Hafsat ta ce, Ina tausayawa angwayen nan, yanzu fa dawowarsu daga Leman kenan, kuma za su tarar da wata hidimar ta daban. Bayan mun yi sallar isha muka shirya zuwa gurin fatin. A wajen swimming pool za a yi. Gurin ƙato ne amma kuma a zagaye yake. Ɗan madaidaicin swimming pool ne a gurin, sai kuma kujeru da aka jejjera. An ƙawata gurin da fitilu masu kaloli wanda ya sa ruwan yake yi kamar shi ma kala daban ɗin ne. Kayan da na saka musamman Zayyad ya yi mana oda ɗinsu daga Saudiya a matsayin kyautar da ya yi mana ta aure ni da Sultan. Kayan Larabawa ne na mace da namiji, kalar light blue mai ƙyalli. Na yi rolling mayafin yadda ya rufe rabin fuskata tunda ba a sayi baki ba. Sai da suka gaya mana sun iso sannan muka fito gurin fatin. Ƙawayena a zagaye da ni, wai lalle babu mai magana da ni sai an biya kuɗi. Suka kai ni kan kujerata suka zaunar da ni. Hayaniyar da na ji ne ya sa na fahimci gurin a cike yake da maza abokan Sultan. A raina na ce, Sultan akwai kwashe-kwashe shi kam. Ina jin su suna ta cinikina sai ka ce wata kaza. Har suka gama a take Salman ya rubuta cek ya ba wa ƙawayena. Sai da aka ba su sannan suka matsa daga gabana, na fito fili sosai. Ta cikin mayafina nake leƙa inda zan ga Sultan. Tun da aka ɗaura auren ban gan shi ba, can na hango shi a tsakiyar abokansa suna ta dariya. Fuskarsa kamar gonar auduga. Ya yi kyau sosai da kayansa irin nawa, gurin gaba ɗaya ya hargitse da samari da 'yan mata. Kusan rabin mutanen gurin a tsaye suke. Ina jiyo Amir da Sultan suna ta musu. Amir ya ce, tunda an sayi baki sai a buɗe fuskata kowa ya gani tunda shine dalilin taron kenan. A taryi amarya. Sultan kam ya ce sam babu mai gane masa fuskar mata, ai kowa ya gani a dinner da launching. Ni dai ina zaune kamar gunki. Wani ƙamshin da na shaƙa ne ya sa zuciyata ta tsaya ta daina bugawa na ɗan wani lokaci, sannan kuma ta fara bugawa da sauri. Hafsat da take zaune a kusa da ni na ji ta miƙe ta ce cikin muryar raɗa, "Me kake yi a nan?" Muryarsa na ji ya ce, "Na zo ne saboda ita." Ya nuna ni. A razane na ɗago fuskata. Ibrahim na gani a tsaye a gabana. Wani jiri na ji yana neman ɗauka na. Am I hallucinating? Yawun bakina gaba ɗaya ya kafe. Na kalli gurin da Sultan yake, na ga ya juyo yana kallon mu. Ji ne kamar in tashi in fita daga gurin a guje saboda tsoro. Bakina ya kasa motsi balantana in yi magana. Ina jin Hafsat tana masa bala'i murya ƙasa-ƙasa. "Ka fita tun kafin su ganka. Baka san an ɗaura mata aure ba ne ba? Babu wani abu da ya saura tsakaninku." Maimakon ya fita ɗin, sai ya durƙusa a gabana. Na kuma kallon Sultan da sauri na ga gaba ɗaya hankalinsu shi da abokansa ya dawo kanmu. Fitsari ne kawai ban saka a wandona ba. Sama-sama nake jin muryar Ibrahim yana magana. "Maimunatu, na ce miki na haƙura ne saboda kin ce min za ki samu farin ciki. You will be happy with him. A lokacin ban san wane ne za ki aura ba. Maimunatu, how can you marry someone like him? Na san ba don kuɗinsa ba ne, saboda na san kuna da kuɗi. You have all the money you need. Kuma yanzu bayan binciken da na yi a kansa, na tabbatar ba don kina son sa ba ne. Saboda ni na san ki, na san ba za ki taɓa son mutum mai hali irin nasa ba. Maimunatu, na zo nan a yau duk da na san cewa ba lalle ne ya bar ni in fita daga gidan nan da raina ba. Amma I'm ready to die for you in dai har hakan zai kawo ƙarshen wannan auren naki. I sacrificed my love so that you will be happy. But now after knowing you won't be happy, I am willing to sacrifice myself so that you will be free." Tashin hankali ba a saka masa rana. Allah sarki Ibrahim, you have no idea what you have done. Hannuna na ji ya kama ya saka min wani abu a ciki. Sannan cikin raɗa ya ce, "Please Maimun, run away, ki gudu." Ta baya na ga an finciki Ibrahim an miƙar da shi tsaye. Na ɗaga kaina na ga Solomon. Kyakkyawan mari ya sauke a fuskar Ibrahim. Na mayar da dubana kan Sultan. Kofin da yake hannunsa na ga ya sake ya faɗi ƙasa. Sannan ya fara takowa a hankali idonsa yana kaina. Na miƙe tsaye ina jiran ƙarasowarsa. Hafsat ce ta yi sauri ta sha gabana. A raina na ce, "Oh no, my dear sister, Sultan will never hurt me." Cak ya ɗaga ta ya ajiye a gefe, na ɗaga mayafina na ƙarasa buɗe fuskata ina kallon cikin jajayen idanunsa. Ba zan iya ci gaba da kallon abin da nake gani a idon Sultan ba, don haka na rufe nawa idon. Ya ɗora goshinsa a kan nawa ya ce cikin muryar raɗa, "Who is he?" Na kasa cewa komai. Ya ƙara tambaya ta, "Who is he? Waye ne shi?" Da ƙyar na tattaro yawun bakina da ya bushe a hankali na ce, "Please Sultan, not here. Ba a nan ba." Kamar bai ji ne ba ya sake cewa, "Who is he?" Kafin in bashi amsa ya kama hannuna ya cire abin da Ibrahim ya saka min a ciki. Na buɗe idona na kalli abin. Shi ma shi yake kallo. Kallo ɗaya ne masa na gane menene. Pink handkerchief ɗina ne da na yi wa Ibrahim reply a jiki. Kafin in bashi amsa ya kama hannuna ya cire abin da Ibrahim ya saka min a ciki. Na buɗe idona na kalli abin, shi ma shi yake kallo.
Sultan ya buɗe ya karanta.